Subhanallah, mika faruwa?
Alhaji na ciki?
Shina ciki mana. Hajiya, mika faruwa ganga?
Ko me yake samu ne?
Hajiya, mika faruwa? Shaibu.
Na lillahi wa inna ilaihi.
Wannan abu akwai ban mamaki, akwai ban tsoro Mero. Jiyan da jikinki ya zama ya zagwanye sai wari yake. Kai.
Yanzu kina jin daɗin ganinta a haka kenan?
Akan me zan ji daɗi, Alhaji? Yanzu duk wannan abin da ya faru na jimami, ba duk tare muka zauna muke jimami ba.
Alhaji, ka manta abin da Anna ta aikata a cikin gidan nan, Alhaji. Ka manta irin halin da muka shiga, Alhaji.
Dawo da Hanna cikin gidan nan babu gudu babu ja da baya. Ba a aurewa ki aka auro ki? Matatta wata lalle saboda saɓanin aure ya samu tsakaninmu har ki sa bakin cikin dawo da ita?
Yanzu Hajiya, za ki iya ki kashe ta? Za ki iya kashe rai?
Tun yaushe? Ai dama ba wacce ta ƙuntata a rayuwata irin Mero. Saboda haka idan ka kashe makashinka ibada ne.
Amma me yake faruwa?
INEC suna ƙoƙarin soke takararka saboda an samu takaddun bogi a cikin takaddunka.
An gano takadduna na bogi ne?
Kaɗan daga cikin shirin Kishiyata na wannan satin, wanda za mu kawo muku shi ranar Asabar a manhajar YouTube Al-Rahuz Film Production da kuma Tauraruwa TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.